Barka da safiya, Dr. Zakir Naik, sunana Eric Demoni. Muna matuƙar murna da wannan tattaunawa da ake yi saboda yana buƙatar himma sosai. A taƙaice, tambaya ta shine dangane da amsar da ka bayar ta uku, kuma ina da tambayoyi guda uku in har za a taimaka an samu. Amma a amsar da ka bayar ta uku, da farko na yi zaton, a taƙaice dai na ɗaya mata wani irin fahimta amsar da ka bayar. Tambayar da zan maka tana da matuƙar sauƙi dangane da danganta 'yan ta'adda da addinin Musulunci. To wannan tambaya ne mai sauƙi, ina fatan za a bani ansa kai tsaye. Dangane da abin da yake faruwa a Pakistan, Iraki da Afghanistan, ba wai ina nema in yi kushe ba ne, da fatan ran kowa ba zai ɓaci ba. Wai shin kan yaya mutane suke ji a ransu idan aka ce ga mata tana girki ma 'ya'yanta, wani ɗan ta'adda ya zo ya tada bom ya kashe su? Na gaya maka tambaya ta mai sauƙi ne, me hakan? Shin hakan musulunci ne ko kuma mutane ne wanda ba su fahimci me addinin musulunci ba, ko sun fahimci musulunci a kaikaice ne? Kuma don Allah bari in sake tambayanka guda ɗaya, amma kar ka ban ansa akan cewa wai yaƙin duniya da wasu yaƙe-yaƙen da aka yi na yaƙin duniya akan cewa an kashe mutane da yawa, kan cewa haka yaɗa jita-jita ne ko wani abu. Zan baka amsanka ɗaya bayan ɗaya insha Allah.
Ina buƙatar amsa ne kai tsaye.
Zan baka amsanka.
Bana son amsa kai tsaye nake so.
Ka tsaya in na baka amsa sai ka yi tambaya. Dan uwa ya yi tambaya kan ana jin labari a Afghanistan da Pakistan kan mata tana girki ma 'ya'yanta sai ga ɗan ta'adda ya zo ya tada bam. A matsaya na musulunci, duk abin da ake faɗa a jaridu ka manta da shi. Zan gaya ma matsaya na musulunci, ban damu da jaridu sun faɗi gaskiya ko ƙarya ba. Qur'ani ya faɗi a Suratul Ma'ida, sura na 5, aya na 32, da wani mutum zai kashe ɗan adam guda ɗaya kuma ba akan kisa ko yaɗa ta'addanci a cikin ƙasa ba, to tamkar ya kashe dukkan al'umman duniya ne. Duk wani ɗan adam idan ya kashe wata rai, musulmi ko ba musulmi ba, sai dai in akan ta'addanci ko kuma yaɗa fasadi a ƙasa, to tamkar ya kashe dukkan duniya ne. Haka kuma in wani ɗan adam ya ceci wani ɗan adam, kamar ya ceci dukkan duniya ne. To kaga a Kur'ani kashe rai ƙwaya ɗaya ba tattare da laifi ba haramun ne. To da ɗan ta'adda zai zo ya kashe wata mata tana girki ba tattare da laifi ba, to hakan ba kokonto haramun ne, ko da suna Pakistan ne ko kuma suna Afghanistan ko America ko Dubai. Ka saurari amsar ka. Yin ta'addanci ko waye ke yi ko ma waye ke yi.
Na ji, ba damuwa kuma amma
Na ce ko waye ke yi, ko ɗan ta'adda musulmi ko ba America ko masu ɓatanci ko ma waye, na ce maka haram ne. Na ji. Shin ka gamsu? Na gamsu. Ka gamsu kashi 100? Ko ma waye ba a keɓe ba. To ba daidai ba ne. Kwata-kwata ba daidai ba ne. Na ce maka tamkar ya kashe dukkan al'umman duniya ne. Ba wani littafin addini da na sani a yau. Na gaya maka babu wani littafin addini da na sani a yau da ya irin wannan bayanin akan cewa in ka kashe ɗan adam ɗaya tamkar ka kashe mutanen duniya ne, sai Kur'ani. Ba wani littafin addini da na sani da ya ce in ka ceci ɗan adam guda ɗaya ka ceci dukkan al'umman duniya. Babu littafin. Na gane. Zan yi maka wata 'yar tambaya. Za ka iya. Ba daidai ba ne ko? Kashi 100 ba daidai ba. Kyau da kyau. Yanzu me yasa kake nan? Kamar yadda nake ganin alama wa'annan duka mutane ne na kirki suke zaune a nan. Me yasa ba za ka je ƙasashe kamar Afghanistan ko Pakistan ka dinga koyar da irin wa'annan domin su fahimta da kyau cewa abin da suke yi ba musulunci ba ne, kawai an musu wankin ƙwaƙwalwa ne, mutane kuma za su je ne su shiga wuta, kuma ba za su je su shiga aljanna ba da kisan mutanen da ba su musu komai ba, kamar a 9/11 da bom ɗin da aka saka a London, mutanen da ba su komai ba sun mutu. Idan ba na son ka sai na kashe ka, ya fi adalci akan in je in samu wani daban, kamar ba na son Yahudawa in je in samu mutane 'yan Amerika in kashe su. Me yasa ba za ka je ka ilmantar da wa'annan mutanen ba? Hakan zai fi muhimmanci akan a nan mutane huɗu ko biyar su musulunta domin ka ceci al'umma da yawa.
Masha Allah.
Ɗan uwa ya yi tambaya mai muhimmanci, yana gaya mun me yasa ba zan je Pakistan da kamar Afghanistan domin in je in wayar musu da kai don su samu tsayar da hakan. Ai ina zuwa kowane rana, yanzu ma gurin zan je. Ina nan a yanan gizo, muna da Peace TV yana isa wa mutane sama da miliyan 100. Nan kawai nawa ka gani? Haka nake so in ci. A nan mutane 20,000 ne zuwa 30. A nan kawai mutanen da suke sauraron sako sun kai 20,000 zuwa 30. Kaga NTV suna ɗauka. Me yasa muke yin ɗaukan? Saboda sako ya je Pakistan, sako kuma ya tafi Afghanistan, haka kuma zai je har Amurka. Akwai lacca na da ne akan jihadi da ta'addanci, yawan mutanen da suka gani sama da mutane adadin miliyan 100, kuma ina yi ne ma duk mutanen duniya. Mukan yi bayani iya ƙoƙari a kuma ɗauka a watsa, amma ka sani bana da dama in tilasta mutane su yadda da abin da nake faɗi. Zan iya tilasta ka? Zan iya tilasta ka karɓi sakona? A'a, ba za ka iya. To ta yaya zan tilasta mutanen Pakistan? Ta yaya zan tilasta mutanen Pakistan? Ka dai ɗan yi tunani, ka yi nazari. Kuma na sha faɗakarwa dangane da kisan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Kuma na ji kana cewa mutane huɗu zuwa biyar suna musulunta.
A kashin kaina bani da iko, aiki na kawai isar da saƙo.
فذكر إنما أنت مذكر.
Akwai aya a cikin Kur'ani da ya yi bayani akan hakan. Aikinmu kawai shine isar da saƙo, ba mu da damar sa imani. Allah ya faɗa wa manzonsa tsira da aminci, ba kai kake ba da shari'a ba, Allah shi kaɗai yake ba da shari'a. Sai dai in yi bayani, ba ni da damar sa shari'a, Allah kaɗai yake shiryarwa. Ko na je da kaina, wasu za su fahimce ni, wasu ba za su fahimce ni ba. Komai sai Allah ya yarda. Bari in dawo kan tambayanka. Yana da kyau ka ga wani kaset ɗina. Idan ka ga wannan kaset ɗin, nazari da tunaninka zai ƙaru akan ta'addanci. Lokaci ba zai bani dama in sake maimaita maka a nan ba. Ina tabbatar maka, a fahimta ta, 'yan ta'adda yawancinsu suna cikin 'yan siyasa. Su ne suka ƙirƙiro ta'addanci. Ka bincika a ko'ina, kai misali a ƙasar Indiya. Duk zanga-zangan da za a yi, kai tsaye ko ba kai tsaye ba, 'yan siyasa ne. Babri Masjid, me yasa kai zanga-zangan Babri Masjid, me yasa? Saboda 'yan siyasa. 'Yan 'yancin burja, shi ma 'yan siyasa. Me ya faru a 9/11? Ka kalli kaset ɗina. Sharrin Amerikawa ne. Bayanin da masu binciken tsaro na Amurka suka fitar. Sun ce harin 9/11 ba zai taɓa yiwuwa a ce Larabawa 19 ne suka kaddamar da shi ba. Sun ce ba zai yiwu ba. Su da kansu masu bincike Amurka suka faɗi, ba Zakir Naik ba. Sun ce aikin cikin gida ne, to waye? George Bush. To amma Afghanistan, ka jira, bari in ƙarasa amsa na. A Afghanistan kana tunanin mutane nawa aka kashe? Suna tura bama-bamai na zamani. Mutane nawa? Dubban mutane. Kana maganan mai tada fam ɗaya, dukkan su haram ne. Ba wai ba yabansu nake ba, korewa nake yi. Amma babban abin da za a kore shine 'yan Amurka da suke tura mayakansu a Afghanistan suna kashe dubban mutane, a Iraki su kashe dubban mutane. Saddam Hussein. Ni ba na goyon bayan Saddam Hussein. Ya yi kurakurai, mutanen da suke Iraki suna tsoron Saddam Hussein. Amma bayan zuwan Amerikawa sun fi tsoron Amerikawa akan Saddam Hussein.
To.
Hakan ba wai adalci ba ne, saboda kawai Saddam Hussein yana da matsala ba wai shine ya ba su daman Amurka ta zo ta mamaye ƙasar Iraki. Me yasa suke yin hakan? Saboda kuɗi da man fetur. Me ya fi ba su sha'awa? Man fetur. Waye ya ƙirƙiro ƙungiyar Taliban? Lokacin da Rasha ta zo, Amurka tana bin bayan Afghanistan da kuma Taliban da suka buƙaci ƙasar su, faɗa ya barke a tsakani. Waye ƙirƙiro su? Amerikawa ne. Babban ɗan ta'adda da zan iya faɗi a gurina shine George Bush. Yanzu baya wannan kujerar shine ɗan ta'adda mafi girma. Ban ci ka ba. Ina tare da kai akan wannan. Tunda ka yarda da ni akan haka, zan je har ƙasan Amurka. Nakan je ƙasan Amurka kai tsaye a satellite, kuma suna sauraron saƙonni na, kuma ni ne mutumi na farko da na sani da na fito a fili bayan 9/11 a ƙasan Australia. Na ce ina da ra'ayin addini, kuma na ayyana George Bush a matsayin ɗan ta'adda. Ya fito a farkon jaridu. A watan Disamba 2021 da na yi magana a ƙasar Australia, lokacin da taron 'yan jarida suka tambaye ni waye nake ganin shine ɗan ta'adda, na ce George Bush ne na farko. Ya fito a shafin jaridu na farko da Zakir Naik ya ce yana da ra'ayin addini, ya ce kuma George Bush shine ɗan ta'adda na farko, kuma mutane da dama sun san shi ɗan ta'adda ne. A wannan lokacin ba wanda ya isa ya faɗa. Abin da za ka gane, mu gaskiya muke faɗa. To waye ne George Bush? Mutane da dama suna cewa da ne magana a kansa a London akan ta'addanci, mutane sun daɗa fahimtar komai. Wani ya fito yana cewa a kashe George Bush, a kashe George Bush. Kana fahimta na? Ku biyo mu domin kallon kashi na ƙarshe tsakanin tattaunawa da Dr. Zakir Naik da wani wanda bai da addini. Kuma kar ku manta ku danna subscribe da kuma like domin faɗaɗa ayyukan wannan tasha ta Jakadan Alheri, domin ci gaba da kawo muku ayyukan alkhairi. Jakadan Alheri TV, jigon haskaka rayuwa.